Fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa Sudan na fuskantar barazanar kisan ƙare dangi. Kakakin Majalisar Wakilan Amurka ya sanar da shirin baiwa Prime Minister Isra'ila damar gabatar da jawabi ga haɗakar majalisun ƙasar a Washington. A jihar Kano, Najeriya, yayin da nan gaba a yau ake sa ran Sarki Muhammadu Sanusi na biyu zai isa jihar domin komawa kan kujerarsa. Jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso ya magantu.
Ai ban ce za a yi hagu ko za a yi dama ba, cewa ne za a duba, kuma gashi sun duba. In na je zan ji me ya faru. Mu da ba abin da muke gaya musu shine ku je ku duba abin nan, an yi shi ne bisa ga son zuciya ko an yi shi ne tsakani da Allah zai taimaki Kano.
Hukumar kula da sa ido kan yadda ake rarraba kuɗin haraji a Najeriya ta yi ƙarin haske kan yadda ake samun ƙaruwa a kuɗaɗen shigar ƙasar tun bayan cire tallafin man fetur.
Kuɗin shiga yanzu ya ƙaru da kaman kusan kashi 40 ne, kuma ka san akwai bambanci wata da wata. So saboda haka yanzu abubuwan da jihohi suke samu da gwamnatin tarayya ya fi abin da suke samu a da.
To shirin zai kai mu har Ghana da Djibouti, amma kafin mu je ga rahotannin zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa Sudan na fuskantar barazanar kisan ƙare dangi. Mai baiwa majalisar shawara ta fuskar kare aukuwar irin wannan kisa, Alice Wairimu Nderitu, ta faɗa BBC cewa lamarin ya fi muni a yankin Darfur da ke yammacin ƙasar, inda dakaran RSF da mayaƙan da ke taimaka musu ke cin karensu ba babbaka.
They told me about sexual violence. They told me about
Ta ce sun shaida min yadda ake cin zarafinsu ta hanyar lalata, wawushe dukiyoyi da sata, kone-kone da fashe-fashe har a kasuwa. Ta kuma nuna matuƙar damuwa kan yadda fararen hula sama da miliyan 1 da ke makale a El Fasher ke cikin yanayi na galabaita, birni na ƙarshe da ke ƙarƙashin ikon sojojin Sudan. Miss Nderitu ta ce rashin hukunta masu asasa irin wannan rikici a tarihi shi yasa a kullum abubuwa ke sake rincaɓewa a ƙasar. Rahotanni daga Papua New Guinea na cewa mutane da dama sun mutu sakamakon zabtarewar ƙasa da aka samu a wani ƙauye da ke arewacin ƙasar. Hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda gidajen mutanen wani yanki mai tsaunuka a kusa da ƙauyen Enga suka rabta. Bayanai da muka samu na nuna cewa lamarin ya auku ne da sanyin safiyar wannan Juma'a tare da binne mutane da ke bacci a gidajensu. Har yanzu dai babu cikakkun bayanai kan alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu ko samu raunuka, sai dai nan gaba. Majalisar Dokoki a Louisiana ta amince da ƙudurin doka da zai ba da damar hukunta duk wanda aka samu da shan maganin zub da ciki ba tare da neman izini ba. Wannan mataki ya sa a yanzu jihar Louisiana ta kasance ta farko a Amurka da ke haramta shan waɗannan ƙwayoyi da suka yi fice ko ake yawaita amfani da su. Yanzu gwamnan jihar ake jira ya sawa ƙudurin hannu domin ya zama doka.
It won't be a total ban on them. They are used for
Wakilin BBC ya ce ba wai an haramta maganin baki ɗaya bane, amma shan waɗannan ƙwayoyi zai kasance sai da uzuri mai ƙarfi kamar cutar ulcer da ɓarin ciki. Ƙwayoyin sun haɗa da wato mifepristone da misoprostol, wanda daga yanzu duk wanda aka kama da shansu ba tare da izinin likita ba to za su fuskanci hukuncin ɗauri a gidan yari da kuma taron dubban daloli. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kakakin Majalisar Wakilan Amurka ya sanar da shirin baiwa Firaministan Isra'ila damar gabatar da jawabi ga haɗakar majalisar ƙasar a Washington. Mike Johnson daga jam'iyyar Republican ya ce karɓar bakoncin Benjamin Netanyahu zai aiki sako mai ƙarfi kan irin goyon bayan da suke baiwa gwamnatin Isra'ila. Sai dai bai ambato ranar wannan taro ba, amma nan za a yi zaman. Ana tunanin 'yan hamayya daga jam'iyyar Democrats za su kalubalanci zaman sauraron Netanyahu, musamman wanda ke cicikar shugaba Biden kan marawa Isra'ila baya ana kashe fararen hula a Gaza. Koriya ta Kudu ta sanya takunkumi kan wasu 'yan ƙasar Koriya ta Arewa bakwai da kuma jiragen ruwan Rasha biyu bayan ta zarge su da kasancewa ko da kasuwancin makamai da fetur wanda ya saba yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya.
Gwamnatin Pyongyang da Moscow duk sun musanta wannan rahoton da ke cewa Koriya ta Arewa na kaiwa Rasha makamai domin yakar Ukraine. Ne daga cikin waɗanda aka sawa takunkumin Ri Yong Yong daga Koriya ta Arewa. Ana zargin su da ƙulla harkoki da ƙungiyar Wagner ta sojin haya. Shi kuma Hang Yong Chol ana cewa yana karɓar man diesel daga Rasha yana kaiwa Koriya ta Arewa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu ne daga jihar Kano, inda a yau Juma'a ake sa ran sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu zai isa jihar. A jiya ne dai gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya sanar da dawo da sarkin kan mukaminsa bayan rushe dokar masarautu biyar da tsohuwar gwamnatin jihar ta Abdullahi Umar Ganduje ta samar. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Bayanai da na tattara sun nuna cewar ana sa ran da safiyar yau Juma'a sarkin na Kano Muhammadu Sanusi na biyu zai isa Kano don kama aiki. Sai dai babu wani cikakken bayani kan inda ake tunanin sarkin zai sauka bayan isarsa birnin. Tsarin al'adar masarautar ta Kano ya dai nuna cewar babu wani tsayayyen waje da aka killace wa dukkan sabon sarkin da aka nada da zai zauna kafin shiga gidan sarki. Sai dai bayanai sun nuna cewar sarkin ka iya wucewa gidan sarki na Nasarawa ko ya wuce gidansa ko kuma inda gwamnatin Kano ta shirya sarkin zai sauka gabanin iyalan Aminu Ado Bayero su bar gidan sarkin, wanda bayanai ke cewar har yanzu ba su kammala ficewa daga gidan sarautar ba, wanda kuma bayanai sun nuna cewar sarkin na da damar zaɓar inda hakimansa za su je domin yi masa mubaya'a. Wasu bayanai da na ƙara tattarawa sun nuna cewar Alhaji Aminu Ado da suka hada da kwari da baka da tagwayen masu da wukar yankan dabo da takobin sarki da takalmin gashin jimina ga shamakin Kano Isiyaku Wada, wanda kuma ake sa ran mika su ga sarkin na Kano Muhammadu Sanusi na biyu da zarar ya isa birnin na Kano a safiyar yau Juma'a. Haka kuma ana sa ran sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu shine zai jagoranci sallar Juma'a a babban masallacin Juma'a da ke ƙwaryar birnin jihar. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya zama na farko a jerin sarakunan Fulani da aka taɓa tuɓe shi ya dawo, baya ga sarkin Kano Muhammadu Kukuna da ya mulki a tsakanin shekarar 1651 zuwa da 52, wanda kuma aka tuɓe shi aka maye gurbinsa da sarkin Kano Soyaƙi, wanda daga bisani kuma ya sake dawowa ya karɓa mulki a cikin dai shekarar ta 1652 zuwa shekara ta 1660.
Khalifa Shehu Dokaji kenan. To tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi tsokaci akan sauyin da aka samu a masarautar jihar. A tattaunawarsa da Aminu Kutama, Sanata Kwankwason ya fara ne da bayani kan cikar shekarar gwamnatin jam'iyyar NNPP shekara ɗaya a mulkin Kano.
Wannan guda ɗaya da kake faɗa, ai ɗaya ce da take da darajar 10. Saboda haka muna gode wa Allah da muka samu wannan, kuma za mu ci gaba da yin duk abin da ya dace domin kyautata mutane da inganta darajar jihar Kano wajen harkar tsaro, wajen harkar asibiti, wajen hanyoyi, wajen ilimi. Ran Asabar ɗin ma muke sa rai gwamna zai kaddamar da abin da yake Bature yake cewa state of emergency, ma'ana za a buɗe yaƙi akan harkar ilimi. Mutane da yawa suka manta wata nawa aka yi ana shari'a. Maganar ake a lokacin nan ba fa magana ake yi ta asibiti ko ilimi ko waɗansu abubuwa ba, magana ce wanda mu da abin ya shafa, in ba ka da zuciya mai ƙwari ba za ka iya bacci ba.
A taƙaice, kana ganin kamar shekara ɗaya ya yi kaɗan a yanke hukunci a ce kamar gwamnatin ta gaza ke?
A shekara ɗaya, abin da nake cewa shine bai kamata a ta shari'a shekara ɗaya ba. Can ashe duk abin da za a yi ma da za a iya a gama nan da nan kafin ma ɗan takara ma ya abin nan, wanda ran da ka fara, ranar da aka zaɓe ka aka rantsar da kai, daga nan ka kama aiki.
To sai kuma aka wayi gari da ita gwamnatin ta Kano ta rushe masarautu guda biyar da ke jihar, sannan kuma ta dawo da shi Sarki Muhammadu Sanusi na biyu kan karagarsa. Ko menene ra'ayinka game da wannan mataki?
To ni dai gani da kai yau a Abuja, abin da ka gani ni ma shi na gani. Kuma ina sa rai goben Allah ya yarda zan je Kanan, kuma zan yi magana da su wasu daga cikin 'yan majalisar, musamman shi speaker da shi gwamna, mu ji yadda abubuwan suke. Kuma daga nan in Allah ya sa kana Kanan, kai ma sai maka bayanin abin da suka gaya mu.
Amma wasu da yawa na ganin babban abu irin wannan a Kano ba zai faru ba sai da magana.
Yi mana, sai su yi mamaki, amma kar ka manta Rabiu Kwankwaso ya kona hannunsa akan in ce ga yadda za a yi.
Dama Sanata Kwankwaso, lokacin da aka karɓi wannan mulki, an taɓa yi maka tambaya dangane da wannan batu.
Kuma ka ba da ansa cewa idan an zo za a duba kuma za a tantance a ga matakin da za a ɗauka. To amma Kanawa da ne yawa a yau na cewa kamar wannan mataki da aka ɗauka gwara kawai a manta da shi a tafi gaba, saboda dawo da batu irin wannan zai iya jawo ƙiyayya ko kuma rarrabuwar kawuna a tsakanin mutane.
To ci ƙiyayya? Ai ban ce za a yi hagu ko za a yi dama ba, cewa ne za a duba, kuma gashi sun duba. In na je zan ji me ya faru.
A baya, musamman lokacin da aka shi tsohon gwamna Abdullahi Ganduje ya ɗauki matakin kawo waɗannan sabbin masarautu, ka fito sosai ka soki abin kuma ka nuna cewa bai dace ba. A yanzu da aka rushe su, ai a iya cewa kamar Sanata Kwankwaso ya ji daɗi daga yadda yake gallan abin a gefe daga gefe. Ka iya cewa ka ji daɗi da matakin da shi gwamna Abba Kabir ya ɗauka?
Mu da ba abin da muke gaya musu shine ku je ku duba abin nan an yi shi ne bisa ga son zuciya ko an yi shi ne tsakani da Allah zai taimaki Kano.
Al'amarin sarauta yanzu a Kano kamar ya zama na zababbun shugabanni. To tenuwa wannan, idan aka zaɓi wannan shugaba zai zo da nashi, wannan zai tafi shi ma ɗaya zai zo da nashi, kuma suna gani kamar akwai fa hatsari a irin tafiyar da ake a yanzu. Kai wani hange kake yi?
Gaskiya wanda suke ganin wannan kamar suna da gaskiya, amma su waye suka fara?
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. To rahotannin da muke samu daga jihar Kano Najeriya na cewa ɗaya daga cikin masu riƙe da makami a masarautar Kanan, Alhaji Aminu Babba Dan Agundi, ya shigar da ƙara gaban wata kotun tarayya inda yake kalubalantar matakin gwamna Abba Kabir Yusuf na rushe sabbin masarautu a jihar. Za mu kawo muku ƙarin bayani a cikin shirye-shiryen mu a gaba, amma yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi irin tasa.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar da Muhammadu Sanusi na biyu akan kujerar sarautar Kano, lamarin da ke nuna cewa an kawo ƙarshen mulkin Alhaji Aminu Ado Bayero. Haka kuma gwamnatin Kano ta rushe sabbin masarautun da aka kafa a shekara ta 2019. To koya al'ummar jihar Kano suka karɓi wannan matakin da gwamnan ya ɗauka?
Matsayina ɗan jihar Kano, ina alfahari da wannan abu da aka yi, saboda abu ne guda ɗaya alfahari da an kakkasa abubuwa sun kakkasu su ma'ana yadda ya kamata ba. Masarautar Kano ta lalace, ba ci gaba, ko ina aka je ba a girmama hakimanmu, ba a girmama sarakunanmu.
Wannan rushe sarakuna da aka yi, ni da yana so a ce sarakuna gaba ɗaya su haɗa kansu, su saita kansu, kai su shiga cikin siyasa, domin farko an fara wannan shashi ne, to wannan shashin kuma da shi ma dama ta samu gashi ya rama, kaga an tashi ta yan bal, an tashi draw kenan ba.
Batun da za mu tattauna kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To madalla, yau da maraice idan Allah ya kai mu kenan za mu kawo muku wannan shiri. Ga masu son shiga cikin shirin sai ku aiko da ra'ayoyinku. To anan kuma a Najeriya, hukumar kula da sa ido kan yadda ake rarraba kuɗin haraji na ƙasar ta sanar da cewa a watan da ya gabata ƙasar ta samu harajin da ya kai sama da naira tiriliyan 2. Tun bayan cire kuɗin tallafin man fetur, kuɗin harajin da ƙasar ke samu sun ƙaru da kashi 40 cikin 100. Muhammad Bello Shehu, wanda ake kira da MB Shehu, shine shugaban hukumar. Ya kuma farewa Abdu Halilu ne ƙarin bayani game da yadda hukumar ke gudanar da aikinta a cikin wannan tattaunawar.
Wato doka na ƙasa ya ce duk wani kuɗi da ya shigo, wani receipt wanda ko an yi sayayya ko an biya wani haraji, ita wannan za ta karɓa, kamar custom ko babban banki ko Ministry of Finance ko Federal Inland Revenue, duka idan sun karɓi wa'annan kuɗaɗen ya kamata ba za su aji ne a wurinsu ba, za su ɗauke shi za su kai ma abin da ake ce ma wato federation account, wato account ne na gwamnati wanda yake tattara dukkan wannan kuɗaɗen. So a duk watan duniyan nan mukan yi taro da kwamishinonin kuɗaɗe na jihohi da kuma minista na finance da kuma accountant generals na jihohi da accountant general na ƙasa baki ɗaya da mu mutanen wannan kwamishin, mukan tattauna mu ga shin nawa ne wannan kuɗin, sai a lissafa su, kuma sai a ciccire abubuwan da yake wanda doka ta yadda a ciccire, sauran kuma a zauna a yadda ga yanda za a karkasa shi saboda yanda tsarin doka ta ce. Muna yin wannan duk watan duniya.
Kuma yanzu duk wata Najeriya na samun shiga kuɗin haraji kama nawa?
Eh to, da haraji da kuma sauran kuɗaɗe akan samu kaman wannan da aka yi kwanan nan an samu kaman triliyan 2 wanda sun shigo, amma abin da aka iya raba.
Shine triliyan 1 da biliyan 200 shi aka rarraba. Sauran kuma yanke-yanke ne wanda za a kai nan kaza, za a kai ƙungiya kaza, za a kai hukuma kaza, wanda doka ta yadda a yi wa'annan.
Ganin cewa an cire tallafin man nan, kuɗin shiga haraji karuwa suka yi ko kuwa rage suka yi bayan cire tallafin mai?
Kuɗin shiga yanzu ya ƙaru, ya ƙaru da kaman kusan ko kashi 40 ne, kuma ka san akwai bambanci wata da wata. So saboda haka yanzu abubuwan da jihohi suke samu da gwamnatin tarayya ya fi abin da suke samu a da. Amma kuma ka san matsalolin ƙasan tana da yawa. Abubuwa na baya wanda ya kamata a yi, hanyoyi da kuɗaɗen da ake so a tallafa ma mutane, da kuma yanzu kaga ana maganan yaya za a yi da yunwa da yake a ƙasa da sauransu. Ana ƙoƙarin hanyoyi yanda za a yi a buɗe wata hanya da za a rinka taimaka ma mutane. Tsari na gwamnatoci kenan, na jihohi da na gwamnatin tarayya.
Muhammad Bello Shehu kenan, shugaban hukumar kula da sa ido kan yadda ake rarraba kuɗin haraji a Najeriya. To da haka agogo muke jan ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe. Sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba cikin shirin zamu je Djibouti, inda aka saki sauran da aka jirkinta ƙwayoyin halittarsa domin bunƙasa ƙoƙarin da aiki na yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro. To yanzu shirin zai yada zango a Ghana, inda yayin da ake shirye-shiryen gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa a Ghana, mafi yawan 'yan takarar shugabancin ƙasar sun zaɓi mutane da suke son su yi musu mataimaka, sai dai har yanzu akwai Alhaji Dr. Muhammad Bawumia kenan da bai zaɓi mataimakinsa ba. Wannan yanayi na ci gaba da haifar da cece kuce, duk da dai masana na cewa yanayi ne mai sarƙaƙiya ganin irin ƙalubalen da yake fuskanta. Ga wakilinmu Fahad Adam da ƙarin haske a cikin wannan rahoton da ya aiko mana daga birnin Accra.
Ana ci gaba da muhawara da shaci faɗi akan wanda mataimakin shugaban ƙasar Ghana kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyya mai mulki ta NPP, Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, zai zaɓa domin ya zama masa mataimaki ko mataimakiya a zaɓen gama gari da ake shirin yi a watan Disamba, yayin da wasu ke ganin yana jan kafa ne, wasu kuma na ganin wata dabarar siyasa ce kawai. Sai dai masana kimiyyar siyasa a ƙasar ta Ghana kamar su Dr. Muhammad Abbas na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Kwame Nkrumah da ke Kumashi ya ce dole ne sai mataimakin shugaban ƙasar ya yi taka tsantsan saboda zaɓi ne mai sarƙaƙiya.
Ni ra'ayi na da abin da na gani tare da Bawumia inda ya zo mataimakan shi. Sannan ababen da muke gani gaban cewa yana jan kafa ko kuwa wani strategy ne a cikin siyasa. A'a, in ka dai ka duba ka gani kamar ya zama reflection of challenges da yake face within the NPP party da kansa. Wato akwai wasu challenges kadan. Ya kamata ya zabe wani inda key stakeholders within the party da kansu ina tsammani ya zama acceptable to su. Sannan kuma wannan mutum kuma ya zama acceptable to wajen party. Kuma muka duba kuma, this is the first time da wanga responsibility ya zo mai, shi yasa ba abu ne da zai same shi easy ba. Ya kamata ya kwanta da hankalin shi, don ya mai ya yi mistake wurin, wato wannan zai affect shi not only within the party, kuma even muka kai wurin election, don wannan flag bearer nan yana play key role kuma in zo shi a win election. Inda ya yi shi ya dace wanga lokaci, ina tsammani going forward zai zo mai da sauƙi ne, kamar yadda muka gani tare da na Mahama, saboda shi ya tun zaɓe wannan mutum, shi sa anytime kuma da za a yi election kuma ya zama mai easy ne ya zaɓe mutum da sauri.
Za a gudanar da zaɓen gama gari ne a watan Disambar shekara ta 2024. Duk da yake akwai 'yan takarar shugabancin ƙasa da yawa a zaɓen, sai dai karawar za ta fi zafi ne tsakanin mataimakin shugaban ƙasar kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar mai mulki ta NPP, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, da kuma tsohon shugaban ƙasar ta Ghana, John Dramani Mahama, kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na babbar jam'iyyar adawa ta NDC. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga Ghana sai Djibouti, inda aka saki sauran da aka jirkirta wa ƙwayoyin halittarsa domin bunƙasa ƙoƙarin da aiki na yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro a ƙasar. Dabarar ita ce su waɗannan da ba sa cutarwa su yaƙi waɗancan masu cutarwar. Wannan dai shine karo na farko da aka saki wannan nau'in na sauro da aka sauya tsarin ƙwayoyin halittarsa ta yadda ba zai cutar ba a yankin Afirka ta Gabas da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Dubban sauraye da ba su da wata illa ne aka saki a Ambuli, wata unguwa da ke cikin birnin Jibuti, waɗanda jinsin maza ne da ba sa cizo. Suna ɗauke da wata ƙwayar halitta da ke takaita rayuwar sauraye kuma ba ta yi masu illa. Sai dai kuma sukan yaɗa ƙwayar halittar ce ga mata sauraye yayin da suka yi barbara. Yayin da mata a cikinsu da ke yaɗa cutar zazzaɓin cizon sauro suka mutu kafin su kai ga balaga. Gwamnatin Djibouti da abokan haɗin gwiwarta, wato Oxitec da Association Moales, sun yi amanna cewa wannan sabuwar hanyar warware matsalar yaduwar cutar malaria da aka kirkiro za ta taimaka wajen daƙile nau'in sauro na Stephensi wanda ke kangarewa magungunan kashe ƙwari yake kuma kubucewa tarkon gidan sauro. Yayin da aka fara gano nau'in sauro na Anopheles stephensi a Djibouti a shekara ta 2012, ƙasar tana gab da kawar da cutar zazzaɓin cizon sauro. Daga nan sai cutar ta shiga haɓaka cikin hanzari daga 27 zuwa 73,000. A yanzu dai akwai wannan nau'in sauro a ƙasashen Afirka shida, waɗanda suka hada da Ethiopia da Somalia da Kenya da Sudan da Najeriya da kuma Ghana. Kanar kuma Dr. Ahmed Abdi, mai ba shugaban ƙasar Djibouti shawara kan harkokin kiwon lafiya, ya ce batun ba na kasancewa ƙasa ta farko ba ne game da wannan sabuwar fasaha.
It's not a matter of being the first one. It's a matter of the commitment. Our government have seen.
Batu ne na tsayuwar dakan gwamnatinmu. Sun ga muhimmancin samo wata hanyar magance matsalar. Hanyoyin da aka saba yin amfani da su wajen kashe sauro ba su yi aiki kan wannan sauron ba. To ko me ya kamata a yi? Wannan wata barazana ce ga yawan al'ummarmu, kuma nauyi ne ga ayyukanmu na kiwon lafiya.
This is a threat to our population and this is a burden to our health services.
Shi kuwa Gray Francine, shugaban Oxitec, ƙarin bayani ya kan wannan sabuwar fasaha.
We've built good mosquitoes that do not bite, that do not transmit disease.
Mun bullo da nau'in sauro wanda baya cizo kuma baya da cuta. A sakamakon haka, yayin da ka saki sauron da baya cutarwa, za a ga gagarumin sauyi na raguwar yawan sauron da ke yada cuta. Babu wata illa ga muhalli.
Dr. Bu Abdi Khaire, daraktan Association Moales, nuni ya yi cewa
We did not just decide and go with it. We have a weekly sessions of discussion with the neighborhoods.
Ba wai kawai mun yanke shawara kuma mu tafi da ita ba ne. Mukan tattauna da mutanen unguwar, kuma dukkansu suna sane da yadda alfanun fasahar ke kalubalantar kasada. Ma'aikatar kula da muhalli dai ta warware zare da abawa game da kasadar da ake fuskanta.
Masu bincike dai sun yi hasashe cewa karuwar yaduwar sauran tana yin barazana ga rayuwar mutane fiye da miliyan 100 da ke zaune a birane a sassan nahiyar ta Afirka.
To an gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton. Idan muka gangara Sudan, wata jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta gargaɗin cewa yankin Darfur na ƙasar na ƙara shiga cikin haɗarin kisan ƙare dangi. Alice Wairimu Nderitu ta bayyana fargabar cewa rikicin yana neman zarce yadda aka yi hasashe saboda ƙarancin kayan tallafi ga fararen hula. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Alice Wairimu Nderitu, mai baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya shawara akan kaucewa kisan gilla, ta shaidawa BBC cewa yanzu haka mayaƙan RSF suna kai hari akan ƙauyuka inda suke kashe mutane ta la'akari da kabilarsu. Ta kuma ce karuwar hare-hare a El Fasher, birni na ƙarshe da ke ƙarƙashin ikon sojin Sudan, ya zama babban abin damuwa saboda irin salon da harin ya ɗauka mai ban tsoro. Ta ce an kasa hana aikata irin waɗannan hare-hare ne saboda tun da farko an gaza wajen hukunta waɗanda aka samu da hannu a aikata su, lamarin da kuma ke ƙara ruruta wutar rikicin. Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma koka da yadda yaƙin da ake yi a Ukraine da Gaza suka kawar da hankalin masu kai tallafi daga kan Sudan, kuma hakan ya ƙara jefa ƙasar cikin mummunan yanayi na buƙatar ayyukan jin ƙai. Ta buƙaci a ɗauki matakan gaggawa domin kawo ƙarshen rikicin da kuma kai tallafi.
ga ɗimbin mutane da ke buƙata a Sudan ɗin.
To a gaishe ka Badamasi Abdulkadir Muktar, to yanzu bari mu saurari wannan sanarwa.
A karon farko a tarihi, mulkin dimokuraɗiyya ya cika shekara 25 cif a Najeriya.
Kamar sauran ƙasashen Afirka da dama, Najeriya a baya ta yi fama da juyin mulkin sojoji da kan kwaci gwamnati da bakin bindiga.
Sai dai ga alama mulkin da mutane ke da wuƙa da nama a yanzu ya kama hanyar ɗorewa a ƙasar.
Albarkacin wannan abin tarihi, BBC ta yi tattaunawa ta musamman da wasu jigajigan siyasar Najeriya.
Inda muka tambaye su ko a ganin su kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa?
To, na gaskiya zan ce kusan ta biya, domin menene dama ainihin niyyan shine mu dawo da demokradiyya, dawo da 'yancin ɗan adam.
Bai yiwuwa demokradiyya ta zanna da gindinta 'yan zaɓe bai samu gindin zama ba ta hanyar doka da oda. Shi kanshi kundin tsarin mulkin Najeriya, tun daga kansila zuwa shugaban ƙasa da makarabansu, kowa sai ya yi aiki da amfani da doka da oda sannan za a iya samun cigaba demokradiyya. Akwai rauni nan da can.
Dimokuraɗiyya shine a baiwa al'umma dama su zaɓi wanda suke so ya kuma tabbata. Dimokuraɗiyya shine ra'ayin mutane akan kowane abu da ya shafe su, ya shafi ƙasarsu, shine akan gaba kuma dole ya tabbata. To kaga duka waɗannan guda biyu har yanzu ba su samu ba.
Za mu kawo muku waɗannan hirarraki ta rediyo da intanet.
Da ma shafukanmu na sada zumunta tun daga ranar Asabar 25 ga wannan watan.
To madalla, sai ku kasance da mu domin jin tanadin da muka yi muku. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
Gobe Asabar ne za a buga wasan ƙarshe a FA Cup kara hamayya tsakanin Manchester City da Manchester United a Wembley. Wannan shine karan farko da za a samu kungiyoyi biyu da suka a wasan ƙarshe karo biyu a jere, da City ta ci 2-1 a bara. A kakan nan ƙungiyar ita ta lashe Premier League na bana kuma na huɗu a jere. Wannan kofin shine na 33 jimilla, damar da ta rage United a bana domin ta shiga gasar zakarun Turai ta Europa baɗi. Sai da dan wasan City Phil Foden na sa ran lashe FA Cup na uku. An kuma tambaye shi ko ya san girman wasan na hamayya da ɗaukar kofi biyu a jere a bana.
Yeah, I'd like to think so. Obviously, being an academy player, growing up.
Eh, ina jin haka domin na fara tun daga mai koyon tamola har kuma na kai kwarewar ɗan ƙwallo. Saboda haka wasa ne na musamman da Manchester United a Wembley yana da muhimmanci a wajena. Dan wasan Arsenal Jorginho da mai tsaron ragar Tottenham Guglielmo Vicario suna cikin 'yan ƙwallo 30 da Italiya ta bayyana na kware-kwarya domin Euro 2024, daga baya su koma 26. Sai dai ba gayyaci dan wasan Lazio Ciro Immobile da Marco Verratti, wanda ya koma ƙungiyar Qatar Al Arabi daga Paris Saint-Germain cikin Satumba ba. Rafael Nadal zai ta taburza da Alexander Zverev a wasan farko a French Open da za a fara ranar Lahadi 26 ga watan nan. Nadal ya lashe manyan kofi 14 a Faransa, wanda ake tsammani zai ritaya nan gaba cikin shekarar nan sakamakon fama da jinya. Haka kuma Carlos Alcaraz zai kara a zagayen farko da wani ɗan dagajin, ya kuma ce ya shirya wa gasar.
A lot of players put a target on my back and every time that I
'Yan wasa da yawa suna ƙwallafa rai idan suka haɗu da ni, kuma idan zan yi wasa sukan so su sa ƙwazo sai sun bige ni. Saboda haka wasu kuma na sa ran zan yi abin kirki.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu, wanda zai dawo a cikin shirin na hantsi da cikakkun labaran duniyar. To kafin mu sallama, ina tunasar da ku cewa kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa.
Babban labarinmu na cewa yadda Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu sake komawa kan karaga, sai yadda ake wa 'yan takara kisan gilla lokacin yaƙin neman zaɓe a Mexico. Akwai kuma wasu labarai da muka wallafa na bidiyo, duk sai ku je ku duba. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar wanda shine ya tsara wannan shiri, Daniel Ocha ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin. Daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku sake kasancewa da mu nan da minti 30 idan Allah ya kai mu a cikin shirin hantsi kenan.